Kuma ciyar da iyali, wannan kai ko nan, wasu tafi gona, wasu tafi kiwo, wasu tafi kasuwanci, wasu kasuwancinsu a ka suke yi, wasu a rana, wasu suna turawa, wasu na ɗauke da shi aka, wasu na gurgurawa, wasu su tsallaka da gudu, su tsallako da gudu, ko yana neman abin da zai rufa kansa iya da iyalansa. To wannan wahalar duk ba ta tafi a banza ba. Wannan kuɗi da muke kawowa a yi girki, a siyo ashana, a siyo kananzir, a siyo gawayi, a siyo mai, a siyo abinci, a siyo kaza, a biya kuɗin haya, a biya kuɗin ruwa, a biya kuɗin wuta, a biya kuɗin makaranta, a biya kuɗin asibiti. A gani a haihu a zo a biya kuɗin, a sai rago, a yi suna, a yi kaza. Duk waɗannan wahalhalu da muke ta yi, muke kashe wa iyalanmu kuɗi ba dare ba rana, ba safiya ba rana, ko ba su ce sun gode ba, to wannan kuɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace loma matarka ta yi, sawa'un loma ce da cokali ko loma ce da hannu, da safe ne ko da rana ko da daddare, ko da ludayi ta sha ko da cokali ta ci ko da hannu ta ci, duk sai an ƙirga waɗannan lomomi da ta yi, an baka lada na wannan abinci da ka kawo aka ci ko aka sha a gidanka.